Wata sallah ce jama'a mai raka'a guda biyu wadda ake yin ta da safiya lokacin daidai fitowar rana har zuwa kusan azahar. Wannan sallah wadda Bahaushe ke ce mata sallar wallaha, salatu duha. Zan mana bayani a taƙaice akan ita. Jama'a, wannan sallah da muhimmanci. Hadisai sun tabbata, Abi Zarrin, Abi Huraira, Ummu Hani ta kawo dukkanin wannan hadisai sun tabbata daga manzo Allah sallallahu alaihi wasallam akan falala da muhimmanci da daraja da kima na wannan sallah. Wanda manzala ke cewa salatu duha mana la yuhafizuha illa al-awwab, ba mai kiyaye sallar wallaha sai bawa mai mai da al'amarin shi zuwa ga Allah. Shi yasa Imamu Shafi'i ke cewa, ya ce mun yi zinihi, mun tara zunubi da yawa, sai muka samu solution mu a sallar wallaha. Ashe duk wanda yake tunanin ya tara zunubi da yawa, yana neman wata sallah da ta warkar masa daga wannan zunubi ko wannan laifi da yawa Allah, shine ya dukufa ya riƙa yin sallar wallaha. Haka nan hadisi ya tabbata daga Abu Huraira, ya ce manzan Allah masoyina ya mini wasiya da boko. Daga cikin abin da manzan Allah ya masa wasiya shine ya ce wa raka'atay duha. Annabi ya masa wasiya ya riƙa yin rako'i biyu na wallaha. Wannan yana nuna mana cewa raka'o'i biyu na wallaha babbar abu ce addini, tunda har gashi Abu Huraira manzan Allah ya mishi wasiya akan ta. Duk abin da manzan Allah ya yi wasiya akan shi, ashe al'amari ne babba a cikin addini. Hadisi ya zo na Abizar, manzan Allah ce duk wanda aka yi sallah asuba cikin jam'i ya zauna yayi wallaha, za a bashi ladan umara guda ɗaya. Da yawa suna cewa umara ba mu da kuɗi, ba mu je umara ba.
Umara kyauta, ka je masallaci cikin jami'a yi sallah asuba da kai, ka zauna rana ta fito ka yi raka'a bi na wallaha, wallahi ka samu ladan umara cikakke. Da aka karmi wasa da sallar wallaha jama'a. Sallar wallaha, wani malami ke cewa ma da'autu Allah qattun illa sajaba Allah lahu bihi. Ban taba roƙon Allah ba a cikin sallar wallaha sai na ga abin Allah ya roƙa mini. Wannan tajriba ce ta malamai. In dai kana komawa zuwa ga Allah a sallar walaha, neman kankarar laihi, neman Allah ɗora ka bisa gaskiya, neman shiriya, neman wata buƙata, in dai kana gaya wa Allah a sallar walaha, babu shakka Allah yana karɓa maka ita, Allah yana amsa maka ita. Da aka jima mu riƙe sallar walaha, ana yin ta ne bayan fitowar rana da minti 10 zuwa minti 20. Lokacin ta yana karewa ne zuwa 11:30 na rana insha Allah. Kuma wannan sallah adadi mafi yawa raka'a 8, adadi mafi karanci raka'a 2. Ana yin su ne rako'i biyu sassauƙa. In takwas in ma zaka sai sassauƙa biyu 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 har ka kara, kamar yadda hadisi tabbata, hadisi annabi yana yin biyu biyu biyu, kamar yadda wata sahabiya ta rawaito bayan an daga yaƙi sai annabi ya raka'a wallaha guda 8. Allah ya sa mu dace a yi sharin wannan tunatarwa ce la'alla ta fa'idance mu insha Allah. Wassalamu alaikum.